Ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake.
Rahama Sadau ta sake ƙiraruwa. Matan Kannywood, ku daina cikon nonuwa da ɗuwawunku, cewar Aisha Humaira. Jarumar Kannywood Rahama Sadau ta sake tayar da ƙura a kafafen yaɗa labarai na zamani. Lamarin ya biyo bayan wani faifan bidiyon ta ne da aka ganta a ciki tana cewa a kashe karatun Alkur'ani a cikin motarta a sa mata waƙa. Aminiya ta bi diddigin bidiyon inda ta gano cewa lamarin ya faru ne a cikin fim ɗin Nadiya na jarumar, inda ta fito a matsayin matar Umar M. Sharif. A cikin fim ɗin jarumar ta fito a matsayin 'yar Rabi'u Rikadawa, wanda ya fito a matsayin mai dukiya sosai ya shagwaɓa 'yarsa wato Rahama a fim ɗin. Wannan ya sa ta yi aure, amma ko wankan janaba da sallah ba ta iya ba, sannan ba ta iya girki ba kuma ba ta iya yin abinci ba, inda har ta kunyata angon a gaban abokansa da ya gayyata domin su ci abinci matarsa wayayyiya, amma suka kasa cin abinci saboda rashin daɗinsa. Daidai wajen da ya jawo magana a daidai minti na 26 ne na fim ɗin, jarumar ta fita a mota tare da direbanta mai suna Habu, inda a cikin motar yake sauraron karatun Alkur'ani, sai ta ce ya cire ya sa mata waƙa. Da ya tambaye ta ta fi son waƙar akan karatun, sai ta ce ban sani ba kuma ban damu ba cikin harshen Ingilishi. A wani faifan bidiyon da Sheikh Muhammad Auwal Mai Shago Zaria ya yaɗa na wani malami, ya rubuta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah kada ka kama mu da laifin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin bidiyon malamin ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun dai kalli bidiyon da ke kusa da ni da 'yar fim ɗin Hausa mai suna Rahama Sadau ta yi, inda ta ce a cire Ƙur'ani a saka mata kiɗa, kuma ta yi tsaki, kuma aka yi bidiyo aka yaɗa saboda rashin kunya da rashin ladabi. To wallahi ita wannan 'yar fim Rahama Sadau muna jan hankalinta ta yi gaggawar nadama, ta koma zuwa ga Allah, ta yi kuka, ta yi takaici, ta nemi ya yafe mata. Idan ba haka ba to wallahi ana jiya mata bala'i da wata masifa da za su iya riskarta tun a nan duniya, saboda Ƙur'ani ba a yi masa rashin ladabi a kan labari. Da take mayar da martani a ƙasar rubutun, jarumar ta rubuta cewa Alaramma ai da ka kalli duka fim ɗin kafin ka yi raddi a kai, maganarka akwai rashin adalci a ciki. Shi kuma wani mai suna Suleiman Iyali, wanda da alama masoyin jarumar ce, sai ya yi mata martani da cewa tawa gaskiya ya kamata mu tsaya inda aka umarce mu da kuma inda aka hane mu, domin addini da Alkur'ani ba ababen wasa ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wani mai suna Awwal Faruk ya ce Rahama Sadau maganar ki haka take, amma shawara ta a matsayinki na musulma kuma mai kishin musulunci, ba kowace rawa za a baki ki hau ba, domin kuwa akwai abin da idan kika yi shi kin san dole a zarge ki, kuma a matsayinki na musulma addini ma bai yarda ki riƙa yin abin da dole zai zama abin zargi gare ki ba. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin. To kun dai ji abin da Rahama Sadau ta yi, sai kuma mu yi fatan Allah ya shirye ta. Kana labari na gaba kuma, Aisha Humaira ta faffatattaki 'yan Kannywood, especially mata waɗanda suke ciko a mazaune da gabansu da kuma nonuwa, wanda hakan ta yi zargi yawancin jaruman ainihi wanda suke nuna suna da jiki ba jikinsu ba ne, ciko ne. Wannan bayani dai ya zo tun ba da jarumar ta wallafa wani bidiyo a shafinta na TikTok. Ga dai bidiyon nan sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Mata 'yan uwana, ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya, ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku. Saboda abu ne wanda yake ci min tuwo a ƙwarya nake son in ba mu shawara a kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki.
Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikinta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirinta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100%, ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta. So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi, mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki, saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce. Sai a zo a yi ta samun matsala. Mun ta takurawa kanmu, muna matse cikin mu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka girdle mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa, da dai ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku ci na muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu. A wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan, mu ci wannan. Wata ma ba ta tashi girka wani abin ta ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da ɗan tumbin nan, muna da ɗan kiban nan, muna da ɗan ba mu da ɗan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 ɗin ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba.
Kun dai ji abin da Aisha Humaira ta faɗa, inda ta caccaki matan Kannywood da ma matan duniya baki ɗaya, inda ta yi fatali da su, sannan kuma ta yi alaware da abin da suke aikatawa. Domin ko irin wannan abu da yake faruwa lalle abu ne da ya kamata kowa ya alaware da shi, saboda irin wannan abu baya dacewa ga mata, musamman ma masu yaudara. Idan har Allah bai baka abu ba, to ka gode masa, akwai dalilin da ya sa ya hana ka. Amma ba ka je kana neman kai sai ka yi wannan abu ba, hakan bai dace ba kwata-kwata. Lalle dai ya kamata 'yan matan Kannywood su gane ba wai diri ko wani sura ne zai saka mutum ya zama na kirki ba. Ya kamata su gane cewa gaskiyar magana shine kowa da kowa akwai halittar da Allah ya masa, kuma duk wani wanda zai dinga ƙara sama da abin da Allah ya bashi, to yana da son zuciya, wanda hakan kuma zai jawo masa imaninsa ya raunata. To da fatan dai Allah zai sa mu gane. Amin.